Lokuta da dama idan muka shiga cikin Play Store za mu ɗauko wata manhaja, sai ka ga idan ka danna za ka ɗauko, sai ka ga yana ta juyawa haka. Idan zai kwana ba zai taɓa yin downloading ba, zai ta juyawa ne. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka gyara wannan matsala. Mu shiga cikin shirin da na nuna muku. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo kan Play Store ɗin naka, sai ka danne a kai, ba wai shiga ba, dannewa za ka yi, ka danne kamar na sakan 2. Kana dannewa zai nuna maka haka info, sai ka danna a kai. Kana danna akan info, sai ka zo ƙasa, ga guri da aka rubuta storage, sai ka danna, sai ka yi clear cache da kuma clear data. Kana yin haka, idan ka dawo za ka ga Yanzu bari mu shiga cikin Play Store ɗinmu.
Koma cikin Play Store ɗin.
To yanzu kawai sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kana shiga cikin Play Store ɗinka, wani lokacin za ka iya gani ya ɗau lokaci saboda ka yi clearing data, sannan kuma ka yi clearing cache. Yanzu bari mu ɗauko application ɗin da muka zo ɗauko ya ƙi, misali Chat GPT. Kun ga haka? Muna dannawa a kai. So da ka zo yanzu ka danna, idan kai abin da na yi, za ka ga application ɗinka ya zo ya fara downloading. Wani lokacin haka za ka ta gani yana ta juyawa. So kun gani haka? To wannan ita ce hanyar da ake gyara wannan matsalar. Zai dawo da manhajar ka ta dinga yin downloading. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kai min sharing yadda zai je gurin mutane da yawa.